Dalilin so. A dalilin so.
Ya ina ma magana kana ji na?
A fidda rai.
Dan Allah ka tsaya ka saurare ni. Abdul, ka sani ba zan iya rabuwa da kai ba. Ka sani mun yi soyayya da shaƙuwa, ta inda rabuwa da kai ba zan iya yin sa a wani ɗan ƙanƙanin lokacin ba.
Amira, rabuwarmu da juna a yanzu shine mafi alheri. Idan har ba kya son ki shiga mugun yanayi, dan me za ki so ni na shiga? Soyayya tsakaninmu tamkar zuba barkono ne a cikin gyambo. Don haka ni karatu ne ya kawo ni makarantar nan, ba soyayya ba. Burina na zama wani abu a nan gaba domin na share hawayen iyayena. Bisa yanayin da muke ciki na halin ƙaƙanikayi. Dan Allah, dan Annabi, ki taimake ni ki daina sona. Ki sa a ranki kuma tamkar ba mu taɓa haɗuwa ba. Yau ta zama rana ta ƙarshe don datse alaƙa da mu'amalarmu. Idan kuma kika ƙi, duk wulaƙancin da ya biyo baya, to ke kika siya.
Soyayya ce sanadin zuciyata da kai ta saba, ba na iya barci ko na samu ganka ba. Ka zamto ni sai da kai zan zauna ko ba hakan ba. Alaƙar mu ta zarce batun zargi, ba zan rufe ba.
A dalilin so ana yaƙi a fidda rai.
Abdul. Abdul. Gaskiya kana cikin tsaka mai wuya. Ni da ma na san ba za ka iya cire son Amira daga cikin zuciyarka ba. A dalilin so za ka rasa karatunka, rayuwarka ta salwanta idan har ba ka kiyaye ba.
Gaskiya ne, ba zan iya cire ta daga cikin raina ba, amma a baɗini. A zahiri kuwa dole ne na cire ta idan har ina so in cika burin rayuwata, in share hawayen iyayena.
Na yarda da wannan batu naka, to amma idan har ka guje wa Amira, ai baka san yadda rayuwarta kuma za ta kasance ba. Ni na san cewa ko za ka sa wuƙa ka ringa yankar naman jikin Amira, ba za ta bar son ka ba. Yanzu fa an kai matsayin da ba ta tsoro kuma ba ta shakkar ta nuna soyayyarka a gaban kowa a cikin wannan makaranta.
Masoyi yana iya sallama komai nasa domin farin cikin masoyinsa. Idan har san da take min na gaskiya ne, za ta iya haƙuri da ni domin cikar nawa burin.
In dai har kana son ta da gaskiya, to za ka iya yin haƙuri da karatunka. Ka je ka nemi sana'ar da za ka iya aurenta ba sai ta hanyar karatu ba. Kuma ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Abdul, ka tsaya ka yi tunani, ka yanke wa kanka shawarar da ba za ka yi da na sani ba.
A dalilin so ana yaƙi a fidda raini. A dalilin so rayuwa ta kan canja launi. A dalilin so ana yaƙi a fidda raini. A dalilin so ana yaƙi a fidda raini. A dalilin so rayuwa ta kan canja launi.
Yawa, zo mana. Malam Abdul, daga dukkan alamu za ka yi biyayya ga dokokin da na kafa maka. Amma ka sani cewa bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne, don haka ka kiyaye.
Malam, ina bin umarninka kuma ina maka biyayya. Saboda me kake so ka raba ni da abokina? Amini na wanda tun muna yara muke tare.
Da kyau Abdul, Ai duk ɗalibin da yake tambayar abin da bai sani ba baya faɗuwa jarabawa. Wannan tambayar taka tana da babban amsa, amma amsar ita ce zan iya yin komai a dalilin so. Yanzu idan Ishak ya gane cewar kana soyayya da yayarsa, me zai ɗauke ka kenan? Maci amana ko kuwa maƙiyi? Kai dai ka san ruwa ba sa'an kwando ba ne. Har abada linzami ya fi ƙarfin bakin kaza.
Ni ba soyayya muke yi da malama ba, ita ce take nuna min ƙauna saboda amincin da ke tsakanina da ƙaninta. Amma yanzu kana nema ka sa ya tsane ni.
Ba ƙauna ba ce irin wacce yaya take yi wa ƙaninta. San ka take yi kuma so na aure, kuma da bakinta ta furta mini, kai ma ta furta maka, ko ƙarya ne?
Malam, ya aka kasan abin da muka tattauna da ita a ofis?
Ina bibiyar maƙiyana kamar yadda mai ƙishirwa yake farautar ruwa a dajin Sahara.
Gaskiya ne, amma farauta a jejin Sahara daidai yake da hallaka kai. Musamman dajin da yake ɗauke da makauniyar zakanya. Mai farauto wa 'ya'yanta abin da za su ci. Ba ta gani, amma ko ƙanshin dabba ta ji, za ta iya cafko ta a duk inda take. Malama ta fi wannan zakanyar zafin nama da iya ɗana tarko.
Kai, ni za ka yi wa habaici da karin magana?
Allah ya wuci zuciyarka malam, sai an jima.
A dalilin so ana yaƙi a fidda raini. A dalilin so rayuwa ta kan canja launi.
A gaskiya Malam Bashir ba shi da adalci. Akan me zai sa kowa ilid dawon amma banda Amira?
In ban da abinka, ai abin abu ya ne yake. Ai ba wanda bai san Malam Bashir yana soyayya da Amira ba. Shi ne dalilin da yasa yake fifita ta, kuma kullum ba ta laifi a gurinsa.
Ta abin takaicin ma shine assignment ɗin da ya ce tafi kowa ci, wallahi ƙarya yake. Kwata-kwata ita ba ma daidai ta amsa tambayar ba.
Kwarai kuwa, ba daidai ta amsa ba, don sai da ya gaya min cewa amsar da Abdul ya bayar ita ce daidai.
Guys, kada ku damu, ai ta gaskiya ɗaya ce, ramin ƙarya kuma ƙurarre ne. Son zuciya da rashin adalci suna da ƙarshe.
A'a. Yawwa, Malam Bashir.
Na'am.
Dama akwai tambayar da nake so in maka. Wani ko yaron nan Abdul ya ji ka shaidan da kai masa, ko kuwa yana nan yana ci gaba da kula Amira?
To wallahi a yanzu dai ban sani ba. Saboda shekaran jiya na kira shi ne masa last warning. So don haka zan dan bashi dan kwana 2 in gani ya ji ko kuma bai ji ba. Kuma kin san Allah, idan har yaron nan bai daina santa ba, to sai na yi sanadiyar barinsa wannan makarantar. Malama, ni fa ina tsananin son yarinyar nan Amira. Zan iya salwantar da duk wani abu da na mallaka na rayuwata domin na mallake ta ta zama abokiyar rayuwata. Ko kuwa ke kina ganin haramun ne malami ya so ɗalibarsa?
Ko kaɗan ba haramun ba ne. Haka zalika ma malama za ta iya son ɗalibanta.
A'a, Malama Usaina, ban fahimce ki ba. Gaya min abin da yake zuciyarki, me yake nufi?
Malam Bashir, kamar yadda Allah ya jarabce ka da son Amira, kazalika ni ma Allah ya jarabce ni da son Abdul.
Tabdija. Washin dan Allah da gaske kike?
Wallahi tallahi da gaske nake. Shi ai ka san so makaho ne. Ina matuƙar son Abdul, shi sa bana son ko kaɗan ka cutar da shi.
Malama, yanzu dai lokacin da zan cutar da shi bai yi ba. Muddin zai kiyaye sharaɗan da na gindaya masa. Amma ke yanzu Malama Usaina, ba za ki ji kunya ba a ce kowa a makarantar nan ya san kina son wannan yaron?
To kai baka ji kunya ba ne da ka ce kana son Amira? Ka sani fa inda ka yi aure tuntuni da yanzu kana nan da kaman Amira.
Ni namiji ne, komai tsufana zan iya auren ƙaramar yarinya. To ki sani cewar idan har Abdul ya ƙetare dokokina, to zan iya salwantar da karatunsa.
Malam Bashir, ka sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya auri Nana Khadija tana gaba da shi a shekaru. To dan na ce ni ina son Abdul duk da na girme shi, ai ba aibu bane. Kuma ka sani ina da ikon da zan sulwantar da karatun Amira. Dan kuma kana ganin haka, ni da kai mu zuba mu gani. Dan halakka fasa.
A dalilin so ana yaƙi a fidda raini. A dalilin so rayuwa ta kan canja launi. A dalilin so.